A farautar mu ta dajin Falgore, a farkon shekarar da za mu tafi Falgoren daji farauta, akwai Gemu da ake ce mai Baban Gaji, ɗan Ƙofa ne, ƙane ne gurin su Kawu. Muka zo Garo, muka kama wani bare na Sarki Kuɗi, muka tafi da shi.
Na'am. Menene bari?
Bara wani kare ne na Sarki Koɗi. Wani baran kare nashi. Muka kama shi, muka tafi da shi Ƙofa. Su Ƙaura Gundu sun sa farauta dajin Falgore. To a wannan farautar da aka sa, da mutane daga gurare daban-daban duk sun zo, cikin birni ne, Yadakwari ce, Ɗan Hassan ne, 'yan Faki ne, 'yan Nasarawan Doya ne, da dai makamantansu da yawa sun zo jejin nan. Aka shiga daji, aka yi farauta, aka kama namun.
Duk a gidan Ƙaura Gundu aka taru aka haɗu?
Eh, daga nan tayar na Lumi. Wata taya ce ake ce mata tayar na Lumi. Nan kan hanyar Tudun Wada. Da 'yan Tudun Wadan da 'yan Falgoren duk sun zo. 'Yan unguwar Bawa da sauransu.
Nan aka haɗu.
Nan aka haɗu aka tafi jeji. To da yake ka san ita tafiya kowa da irin zugarsa. Kaga 'yan Kano in sun taho, mota biyu suka yo, mota ɗaya suka yo, ko su tsaya gidan Ƙaura Gundun ko su wuce da abin da suka kama. 'Yan Tudun Wada su ma in sun zo da abin da suka kama da sauransu, su ma gida suka yi. Haka 'yan Doguwa su ma gida suka yi. 'Yan Nasarawan Doya, 'yan Faki, 'yan ina, kowa gida zai. Mu kuma a zugar da muka taho ta gidan Ƙaura Gundu da 'yan Ƙofa da 'yan unguwar Dankali, mu kuma nan gidan Ƙaura Gundu muka dira. Nama dai a daji bakin gwargwado, a lokacin da ake wannan farauta an kamo naman dawa daban-daban. Muka zo nan gidan Ƙaura Gundu, wanda za a babbake a babbake, wanda za a feɗe a feɗe, a cire 'yan cikin da duk abin da za a cire da sauransu. To duro aka girka a ƙofar gidan Ƙaura Gundu, ba zan manta ba, duro.
Saboda yawan nama.
Saboda yawan nama. Amma a cikin al'umman nan Ƙaura Gundu ya ce, kai, naman dawa shege ne ko an yanka shi. Ya ɗauko kuradarsa ya shiga daji, ya sassaƙo magunguna aka zuba, aka dafa, aka raba nama kowa ya ci. Wani ya tattafi da nashi gida.
To kamar na ji ka ce ya ce naman dawa ko an dafa shege ne, me yake nufi?
Yawwa, ka san akwai naman dawan da idan ka kama shi zai iya maka ƙwari ko ka riƙa firgita. Ka gane ai? Ko kuma firgita dai ai ita ce dai matsala. Za ka iya yanka wani naman dawan ka riƙa firgita da shi.
Shi ne ake cewa yayi wa mutum ƙwari?
Yawwa, shi ne ake cewa mutum ƙwari.
Ko kai ta firgita ko wata lalurar ta kama ka.
Yawwa, eh. Sai a sa magani. A lokacin nan ana ƙatilan maƙatulan, ba a samu jituwa da Kura da Yadakwari ba sai faɗa. In dai za a gamu, to ko za a yi rikici. Ka gane ai? To ni sai Allah ya zama na a Ƙofa. Ƙofan nan da nake gaya maka wani gari ne wanda yake a ƙarƙashin hukumar a local government ɗin Bebeji. Ina jin Ƙofa dai Bebeji ce. Kana ji ko? To na zauna gidan ɗan Gagara na Goje ƙanin Madaki. Uba ne a gurin su Kawu su Gemu. Kuma ina so in ɗan baka wani ɗan tarihi ɗan kaɗan. Ba mu je farautar ba a ran nan.
Ni dai Allah bai sa na je ba. Amma an yi farauta ko a Ranka ne ko a ina ne, a farautar nan sai aka kama gada. Ɗan Asaben Dodo ya ce karen ne, wani ana ce mai Ɗan Fulani, babban wan su Kawu, ya ce karensa ne. Ɗan Asabe ya riƙe, shi ma yayan su Kawu ya riƙe. Sai da aka zo aka sa musu baki, ya sake, shi ma ya sake. To shi yayan su Kawun sai ransa ya ɓaci, ya ce to shi daga yau in dai farauta ce a ƙasar nan, sai dai ƙannen su kawo mai naman dawa, amma ba zai ƙara zuwa farauta ba, saboda ɓacin ransa da aka yi ta wannan sa'insa.
Ana ta gaddama.
Eh, sai ya ce ba zai ƙara zuwa farauta ba, sai dai ƙannen su kawo mai naman daji. Kuma haka aka yi. Duk inda ka sani Yalwa zai wasa, za ka ga ga Kawu, ga Magaji, ga Gemu, ga Sogiji, ga mu, ga ni, ga Muhammadu Dani. Yana nan da ransa Muhammadu Dani, bai mutu ba. Shi taƙadarin ma yana can ya koma gurmi ma yake Shi Muhammadu Dani ɗin.
Yanzu?
Ka gane? Faki, ina da aboki babban amini Shehu Bago, yana nan da ransa. Idan ka tafi Yaryasa, ina da aboki Rabo Jikan Zuga, Allah ya masa rasuwa. Idan ka tafi Furana, garin Sarkin Dawa Bala Barho, ina da iyayen gida, ina da abokai da yawa irin su Bahago. Idan ka zo Gimi gari, ina da abokai da yawa a Gimi. Idan ka tafi Nasarawan Doya, nan ma ina da abokai daban-daban. Idan ka tafi Zaria, ina da abokai mafarauta a Zaria. Nan akwai irin su Sarki Ɗan Malam a Filiki, irin su Alhaji Ɗan Muntari. Ka gane? Duk mutanenmu ne wanda muke mu'amalar farauta da su da daɗewa. Wannan shi ne abin da ake da akwai.